Allahumma jannibni shaytana wa jannibi shaytana mimma razaqtana ko ma razaqtana. Ya Allah, na fara mu'amala da matata da sunanka, kai ka halatta aure. Allah, ka nisanta shaiɗan daga gare mu ni da matata, kuma ka nisanta shaiɗan daga abin da zaka azurta mu. Ai Maryam lokacin da mahaifiyarta ta haife ta tace me? Inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Tace Allah, na sa mata Maryam kuma ina neman ka tsare ta, ka tsare zuriyarta daga shaidani abin jefewa. Saboda haka sai ai wannan addu'a, amfaninta dan da za a samu can da Allah yake gaya mana a suratul Isra, wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum. Duk wanda zai mu'amala da matarsa bai karanta wannan addu'a ba, tare da shaidan za su yi jima'in, kuma daga maniyin shaidan da nasa za a ɗiba a ƙera ɗan. Idan aka ƙero ɗa, ɗaya babansa Iblis, ɗaya babansa mutum, shi ne za ka ga iblishin yaro malam. Ya ƙi sallah, ya ƙi makaranta, ya zama kangararre, ya dame ka, ya damu uwar, ya damu unguwar, ya damu garin. A dinga fatan Allah ma ya kawo wani musifa ya tafi da wannan yaro, saboda ubansa biyu ne, ɗaya a fili ɗaya a ɓoye. To rashin yin wannan addu'a, shaidan zai samu ƙofar da zai tarayya da mutum. Wa sharikum, kaga ya ce kai tarayya da su fil amwali, a wajen neman kuɗi in ba sa nema ta hanyar halal, wal auladi, kai tarayya da su wajen saduwa da iyalansu su samu ɗa kangararru. So da in mutum ya wannan addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shaidan ba zai samu nasara kan ɗan ba. Yanzu mun samu abu nawa? Mun samu 15. Mun samu 5 kafin aure, 5 lokacin aure, 5 lokacin tarewa. Na tarewa su ne a yi walima, a yi sallah raka'a biyu, a ɗora hannu a kanta addu'a, a koya mata wankan janaba, sannan kuma a yi addu'a idan za a yi mu'amala aure. To sai mu tafi kuma haƙƙin miji, haƙƙin mata akan miji guda 10. Duk wanda ya aure a zaunar da shi a karanto masa waɗannan haƙƙoƙi tukunna ya fahimce su da kyau. Na ɗaya, ciyarwa. Kai za ka ciyar da ita gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon halinka, gwargwadon samunka. Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. A ciyar da ita gwargwadon samu. Mu a al'adar ƙasar mu ana ci da mace ne so uku: a ci da ita da safe, a ci da ita da rana, a ci da ita da daddare. Haka ne ko? Yauwa, sai kuma ɗan lemo da ɗan ayaba wannan da kuma ɗan tsire da balangu, wannan duka saboda tanɗan baki ne da lasan baki. Amma asali dai a samu lafiyayyen tuwo da daddare, a samu shinkafa da rana, a samu koko da ƙosai da safe. To in aka yi wannan dai an san an ci abinci, an ci hatsi. To ragon kuma duk sai a ɗora 'yan kayayyaki ne kuma na makulace, waɗanda su kuma inda hali a yi su kullum ka shigo da leda, ba laifi ka biya wajen mai tsire ko mai kaza in za ka tafi gida, wannan kyautata ce. Mace za ta ji daɗi ta dinga ganin ka da leda duk sanda za ka shigo. To wannan ko kyautatawa ce. Sannan na biyu, kai za ka ba ta ruwan sha, ruwan da za ta sha, ka wadata ta da ruwan sha da ruwan wanka da ruwan wanki da ruwan mu'amala da ruwa da abinci. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne matakin farko. Na uku sai tufafi, kiswa. Kiswa, kai mata tufafi. Malamai sun ce mafi ƙarancin tufafi kai mata kala 6. Ɗaya domin ta yi kwalliya da shi, ɗaya ta sa lokacin sanyi mai kauri, ɗaya ta sa lokacin zafi, sai kuma wanda za ta sa ranar sallah da kuma wanda za ta dinga yin sallah da shi, wanda zai rufe mata jiki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu kulluha aura, duk mace al'aura ce ko illa wajaha wa kaffaiha. Shi mai ahadari ya ɗauko cewa dukkan mace al'aura ce sai fuskarta da hannunta. Da haka in za ta yi sallah sai ta sa tufan da zai rufe mata har ƙasa. Wa dirgun sabigu yasuru zuhura qadamaiha, haka mai risala ya ce ta sa riga mai cikakkiyar saka ba mai shara-shara ba, wanda zai rufe mata jiki har ƙarƙashin kafar ta ka a gani in tana sallah. To wannan miji zai samu mata irin wannan kayan da za ta dinga yin sallah da su, da kuma wanda za ta fita in ta rufe jikinta saboda kar ta dinga bayyana al'aura ko ado ko kwalliya a waje. Wannan shine abu na uku. Bayan ciyarwa da shayarwa sai tufafi. Na uku sai maskan. Maskan shine gida. In kana da hali kai mata gida mai yalwa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arzikin mutum a duniya ya samu gida yalwatacce, ya samu abin hawa mai lafiya, ya samu makoci na gari, ya samu mace ta gari.
Da haka inda hali a gida mai yalwa, in ko babu, ko haya ne kama ka saka ta a ciki gwargwadon abin da Allah ya hore maka. To wannan shine abu na nawa? Abu na huɗu: ciyarwa, shayarwa, tufatarwa da kuma maskan, masauki ko gida. Sannan na biyar, abin da za ta yi tsafta da shi. In an ce tsafta, ana nufin sabulun wanka da sabulun wanki da kuma aswaki ko kuma bakilin da brush na goge baki da kuma abubuwan share gida da share banɗaki da kayayyakin tsafta da za su kashe ƙwari da sauro da ƙudaje da tsutsa. Ko da yake yanzu ba kwarkwata da tsutsa, an ci gaba, yanzu ba a samun su sosai, amma da da kwarkwata da tsutsa, yanzu sai dai sauro da ƙudaje da su abin nan gizo-gizo da ɓeraye. Yanzu ɓera ma ya zama hatsari, shi ma abokin yaƙi ne tunda yana kawo lasa. To kaga ai maza a lashe shi da magani. To wannan shine abin da za a yi. Na nawa kenan? Na biyar. Na shida, ka kawo mata kayan kwalliya. Abin da ake nufi kayan kwalliya shine bayan an yi tsafta ai sai kwalliya kuma. Yauwa, dan mai da za a shafa, ya jagira ce, dan jambaki ne dai na mata, an san su ba sa girma da wannan. Dan kunne ne da za a sa da yar sarka da dan kunne da dan awarwaro da yan manduwa. Waɗannan kayayyakin gwargwadon halinka ka samo mata, shine abu na shida. Abu na bakwai, ka ba ta ilimi. Ka ba ta ilimi. Kaga mai wuyar haka ya ce, malam ya ce kun ji mai wuyar. Ai wani dabara yayi da ya auro matar, ita ashe tana islamiya, shi baya zuwa. To a islamiya har ta gama qawaidi, ta gama ahalari, ta gama Hayatul Islam, ta gama Arba'una Hadisi, ta shiga Riyadu Salihina, ta yi nisa, kuma ta shiga Iziya, ta yi rabi, sannan aka yi mata aure. To malamin nasu sai ya ce to in an je gidan miji a ɗora a ci gaba. Saboda haka da aka tare, ashe da tafanta ta ji wasiyar malamin can. Miji ya zo, shikenan da gari ya waye zai fita kasuwa, ta ce malam tsaya mu dan biya karatu. Ya ce kamar yaya a biya karatu? Ta ce malaminmu ne a islamiyya ya ce tunda Allah ya sa mana aure muna tsakar karatu, waɗanda muka aura su ɗora mana, to shine yanzu za ka ɗora mu mu ci gaba. Shi kuma bai yi ba. Ya ce to yanzu a gajiye nake, amma ki bari insha Allahu daga gobe zuwa jibi za a ci gaba da karatu. Yana tashi maimakon ya wuce kasuwa sai ya wuce makaranta, da baya zuwa makarantar. Sai ya ce gafata malam, gobara ta tashi a gidana, ka taimaka ka kashe min ita. Yace me ya faru? Yace wallahi matar da na auro tana yin karatu, ni kuma gaskiya karatun nan dama bana yi. To yanzu kuma malamin su ya ce a ci gaba, to ni da ban yi baya ba na ci gaba. Sai malam ya ce babu komai, zan koya maka dabara. Yanzu ka je ka samo littafin da take son a yi mata din, samo shi. Ya je samo shi. Sai malam ya ce to ka dawo yanzu zan biya maka sikira biyu daga farko. Ice mala Aisha ta yi a ci gaba. Ya ce ba ruwanka, ai naka kai ta za ka yi a koma farko. So da ka yi biya masa bismillahi da sunan Allah, komai za ka fara, ka fara da sunan Allah, shiga kasuwa za ka yi, gida za ka tashi, ka yi fita mata sharhi don karatun ya tsawo. Shiga ban daki da bismillah, in za a fito bismillah, in za a kwanta bismillah, in za a tashi, in za a kulle gida, in za a rufe, in za a hau dabba, in za a sauko. Icen aka zo Arrahmani sai ka ce mata Arrahmani mai rahama gamammiya, ta shafi kowa. Sai ka ta kawo misalai, wanda aka bashi mota rahama ce, wanda aka bashi gida rahama ne, wanda aka bashi babur rahama ne, mai katon gida rahama ne, waye duk rahama, kai ta mata bayani. Sai ka ce Arrahimu kuma mai jin kan mu'minai a lahira, ka ce to aljanna kenan, matan aljannan nan duk ƙarƙashin Arrahimu ne, samun aljanna, gidajen aljanna, kogin aljanna, waye dan aljanna. To sai ka ce a kwana anan. Sai ai sharhi za ka yi da yawa. Saboda haka aka biya masa, ya tafi kasuwa, ya je ya ta nanatawa, shi ma da ya dan kawo nasa misalan ya kakkara.
Ya sake biyowa ta makaranta ya ce malam karatun nan zan sake nanata mun dan gida zan yi. Aka sake nanatawa, da ya tashi sai wuce gida. Yana zuwa barka da zuwa, tana ka abinci sai ce maza ɗauko littafi a fara karatu. Abin da ya sa ya haka, kada abin da aka ɗauko ya zube. Aka ɗauko littafi ta buɗo tsakiya ya ce a kin san kowa da irin tsarin karatunsa. Malamin ku ya faro miki daga farko ya zo tsakiya, ban san irin sharhin da ya miki ba. Saboda haka ni daga farko za a fara. Koma bismillah. Aka ta ce bismillahir rahmanir rahim, ce a'a karatu ba a yi da yawa. Bismillah tsaya a nan ai miki sharhi tukunna. Yayi ta sharhi, yayi ta sharhi, yayi ta sharhi. Da kanta da sharhin ya mata ya ce duk ki riƙe sharhin nan, tace ai ce to ana a kwana a nan. Sai to tana cewa ka ai na sa'an miji. Wato da nace bismillah da ya fara mun sharhi sai da na gaji. To kaga in dai ba irin wannan zakai ba, in ba irin wannan zakai ba, baka zuwa makaranta, an yi aure kuma an ce ka bata ilimi, kaga akwai matsala. Kuma duk duniya abin da malamai suka ce matakin farko mutum ya karantar da matarsa da kansa. Sai in ba za ka iya karantar da ita ko bata iya ba, to kuma dole ka nemo mai karantar da ita. Dan Shehu Usman dan Fodiyo yana cewa Allah ya masa rahama, ya ce wajibi ne kowa ya koyawa matarsa ilimi. Ya ce hatta malamai a ƙasar Hausa suna yin sakaci. Malami ya fito waje yana ba da ilimi tun safe har azahar, amma matarsa duk garin ba jahila kamar ta. Ci sai ga malami yana ba da ilimi a waje amma bai taɓa cewa matarsa buɗe ahalari, buɗe Izziya, buɗe risala, buɗe askari mai karatu ba. Dama an ce mutum uku mafi yawa jahilai suke mutuwa, da matan malam, da wan malam, da makocin malam. Shi wan malam gani yake tunda ya girme ka karatun ma ya girme shi. Ita ko matan malam gani take to ai malam din ma gaba ɗaya nawa ne, na me ko zan wani karatu. Shi ko makocin malam gani yake to wannan makocin na kuma ya zan je in kwanta a gabansa. Dama an ce alqurbu hijab, na kusa da kai baya ganin darajarka. To wannan sai kaga ya kasa amfanuwa da darajar da Allah ya maka. Sai ga na nesa ya zo ya ci moriya, na kusa ya kasa amfana. To saboda haka shi yasa ilimi malamai suka sa wannan koyar da ilimi shine na nawa? Shine na bakwai. Na takwas, kula da lafiya. Idan mataka ba ta da lafiya, kai ne za ka ɗauki shigila. Wasu malamai sun ce sai dai inda ciwon ta zo, idan ta zo da ciwon aka yi maka rufa-rufa, baka san tana da ciwo ba sai ciwo ya bayyana ko mai cin kuɗi da yawa, wannan sai ka nemi taimakon iyayenta ka ce to ai ba ku gaya mun ba, da an gaya mun tana da wannan ciwo wanda ake kashe 60,000 duk wata, ai da sai na yi tunani kafin in shiga. To da aka suka ce in ba ta da lafiya ana zuwa asibiti, in an je asibitin na aka rubuto kati kai zaka ɗauki nauyi. Wannan shine na nawa? Na takwas. Na tara, haƙƙin saduwa. Yanzu mata ko da zan ta wannan wata ta tambaye ta ce mijinta ya ƙaurace mata yau wata 9 bai saurare ta ba, ta ce har ta fara tunanin ma ta shiga iskanci. Waɗannan kuma ya fi ga masu tafiye-tafiye. Sai mutum yana Wudil sai ya cilla Abuja ya zamansa, ko ya cilla Lagos ya zamansa ya ban matarsa shekara ɗaya biyu bai dawo ba. Ba musulunci bai da wannan. Masu zuwa jihadi ma da Sayyidina Umar ya fita da daddare yana ran gadi, sai ji wata mata tana waƙa, a cikin waƙa tana cewa mijinta yayi dogon zango, yayi mata nisa, in banda tana tsoron Allah da sai ta yi lalata. Umar ya ce ai wa gidan fenti, ai alama. Da safe ya ce a je abinci ko me ya faru? Aka ce mijinta ne aka tura shi jihadi yankin Iraki, ya tafi wata da watanni bai dawo ba, shine matarsa take nema ta lalace. Sai Umar ya kira Hafsa yarsa, ya ce Hafsa, idan mace mijinta baya kusa da ita takan jure zuwa wani lokaci? Ta ce in banda kai ka tambaye ni da ba zan gaya ma ba, amma jure wasu baya wuce wata 4. Sai Umar ya rubuta wasiƙa ya ce duk wanda ya tafi jihadi bayan wata 4 a dawo da shi gida. To mu yanzu sai mutum ya tafi neman kuɗi ya ma yi shekara 2, wani ma shekara 3. Akwai wacce ta ce ma ta ce wallahi malam rabona da mijina yau shekara 8. Ta ce asibiti nake zuwa ana min allurar da ke kashe min sha'awa. Ta ce duk, ta ce da zan buɗa maka hannuna nan zaka ga duk an tsitsire ni. Allura nake zuwa a yi min wacce za ta ɗauke min sha'awa.
Ta ce kuma na je na ga iyayena su ce to ki ƙara haƙuri mana, ki ƙara haƙuri. Kuma annabi bai da wannan ba sallallahu alaihi wasallama. In kuka karanta kisoshi guda huɗu, kissar Salmanu da Abu Darda'i tana na a cikin Riyadu Salihina. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Salmanu ya zo ya ga Abu Darda'i, matarsa Ummu Darda'i ba ta kwalliya, ya tambaye ta me ya faru, ta ce ai dan uwan naka sai ya kama sallah da daddare ya kama azumi da rana, ba ruwansa da ni. Ya ce to bari ya dawo. Da ya dawo ya ce me kake? Ya ce azumi. Ya ce sai ka karya shi wallahi. Ya matsa masa sai da ya karya azumin nafilan nan. Ya ce ka ci abinci, azumin nafila ba kullum ake ba, sallah a dinga haɗawa da bacci ana huta. Zai je ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce sadaka Salmanu, Salmanu yayi gaskiya. Hakan ka ɗauko kissa Amr bin al-As, shi ma lokacin da babansa Abdullahi bin Amr bin al-As, shi Abdullahi dan Amr dan As, shi aka wa aure, sai daina kula matar, daga tilawa sai sallah sai azumi. Sai babansa ya zo gida ran gadi, ya zo ya ce matar, yaya mijin naki? Ta ce wannan miji na mutumin kirki ne amma fa baya kula ni. To me yake yi? Ta ce sallah, karatun Qur'ani, azumi. Sai ce a bari in je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ga Annabi, Annabi ya kira shi ya ce to kai da kake da mata ina lokacin ta ita? In ka yi sallah, ka yi azumi, ka karanta Qur'ani, matarka kuma ina lokacinta? Kullun sallah, kullun azumi, kullun karatun Qur'ani. Annabi ya ce masa ya rarrage, ya rage karatun Qur'anin, ya rage sallah, ya rage azumin don ya ba matarsa lokaci. Kissa tana na Riyadu Salihina, asalin hadisin yana Bukhari da Muslim. To haka nan ka ɗauko kissar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Wata mata ta zo ana majalisa, ta ce ya amiral muminina, mijina sallah da daddare, azumi da rana. Ya ce masha Allah, amma kin yi sa'an miji. Ai haka ake son miji, ya ta sallah da daddare, ya ta azumi da rana. Sai wani ya ce baka fahimce ta ba, ƙara fa ta kawo. Ce kamar ya ƙara, an taɓa ƙaran mutum da azumi a ƙaransa da sallah? Ya ce to ina lokacinta? Sai ce eh kuma gaskiya fa ka faɗa. To tunda ka fahimci kes ɗin, ka je kai musu kes ɗin. Ya ce mu je, ina mijin? Ya kira shi, me ya faru? Ya ce wallahi iza shamsu kuwiran na karanta ta tsorata ni, tunda na karanta wannan sura ya ce na daina bacci, saboda sai na ga alkiyama ga ta akan ido na za ta tashi. Ya ce sai na firgita, na razana, gani nake yanzu yanzu nan za ta tashi alkiyama. Shi yasa na manta da matar, nake ta sallah, nake ta azumi, nake ta karatun Qur'ani, ina ta istighfari, ina salatin annabi, ina hailala. Sai ce to ai dai duk da haka matarka tana da haƙƙi. Yanzu mu ɗauka matanka huɗu, yau sai kai sallah, gobe kai sallah, gata kai sallah, citta sai ka ban mata, ka dinga bata rana ɗaya duk kwana huɗu. Ke kin yadda duk kwana huɗu ya baki kwana ɗaya? Ta ce ta yadda. To sai ce to sai kai ibada ta kwana uku, kwanan ƙarshe sai ba azumi ba nafila, sai ka ba matarka lokaci kuma ku yi mu'amala da ita. Yace ya amince. To shine ya je ga Sayyidina Umar, ya ce na ware musu matsalar nan ba tare da shi ya cutu ba, ba tare da ita ta cutu ba. Umar ya ce ka burge ni da abu biyu, yadda ka gano matsalar da yadda ka ware ta cikin hikima, ka je na naɗa ka alƙali. Sai je naɗa shi alƙali, duk kes ɗin aure a dinga kawo masa yana warwarewa. To kun ga nan mu'amala dole mutum ya kula matarsa, kada ya guje mata, kada ya nisance ta, kada ya bata baya, kada kuma ya ƙaurace mata. Wannan abin a wannan zamanin yana yin yawa, ko mata suna kawo ƙara irin wannan, musamman ga masu tafiye-tafiye da masu aiki da wanda suka gamu da larura, musamman na irin ciwon nan da ake yi na shuga, yana sa wa mutum rauni, sai mutum ya kasa mu'amala da matarsa. Akwai lokacin da wani ya taɓa zuwa min da matarsa guda biyu, ya je ya samu ciwon shuga ɗin nan ya yi tsanani har ya zama baya iya mu'amala aure. Ɗaya matar ta ce sa yadda ta zauna a haka tunda ta ɗan kwana biyu, ɗaya kuwa ta ce gaskiya a sake ta. Ya rubuta takarda ya bata, saboda likita ya gaya masa ma kar ma ya dinga yin wannan mu'amala saboda jikinsa gaba ɗaya ya yi rauni, shugan ya lalata jikin gaba ɗaya. To kun ga irin waɗannan abubuwa duk suna na a dinga lura da su. To sai abu na 10 shine kyakkyawan mu'amala. A ƙarƙashin kyakkyawan mu'amala abu na 10 nan ana so mutum ya dinga wa matarsa abu biyar, wanda gaskiya mafi yawan mu ba ma yi, amma annabi yana yi sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya, duk safiya duk yamma Sai annabi ya ji ya gaishe da duk matansa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Amma mu kamewa muke, liman ma sai ya kame a zuwa gaishe shi. Mu ake zuwa a gaisar liman, haka muke wallahi, sai mu kame. Kai zaka zauna kai haka, tunan ta zo, mala an tashi lafiya, alhamdulillah, gaisa amsawan ma a ciki ciki, saboda wai kan mace ta rena ka. Alhamdulillah, an tashi lafiya malam, alhamdulillah, alhamdulillah, yana zazzara ido. To shi annabi sallallahu alaihi wasallama saboda tawadu'unsa shi yake bi daki daki, kin tashi lafiya, jikinki lafiya, baki da wata larura, ba wata buƙata, to Allah ya miki albarka. Sai tafi wancan ɗakin, kin tashi lafiya, jikinki lafiya, ba wata larura, to Allah ya miki albarka. Sai haka yake bi wa matan, kuma da yamma ya sake komawa, kuma da daddare sai su taru a ɗakin wacce take da kwana. In suka taru aka yi hira, sai kuma ya sallame su, ya musu addu'a, ya sallame su, sai kuma ya zauna a ɗakin wacce take da kwana. Shi ba shi da turaka, ba wanda ya ce duk masu ruwaito tarihin annabawan da suka ce yana da turaka, mu ne masu turaka akram kallah. Sai mu hakince a dinga zuwa ana gaishe mu. Bayan su aka ba mu amana, mu za mu je mu ga halin da suka tashi, wai kuma su ne za su zo su ga halin da mu muka tashi. Kaji iya kiwo na annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na biyu, idan aka yi abin yabo, annabi yana yaba wa mace. In ta yi girki zai ce ya yi daɗi, in ta yi tsafta zai ce ta yi kyau. Mu ku a cikinmu maza, kafin ka samu masu yaba daɗin abinci da masu yaba kwalliya, sai dai an mana ba daidai fa aji bala'i. Amma an yi daidai ɗin kuma ba za mu ce mun gode ba. Sai ce a tuwon nawa, akwai wanda aka taɓa kawo tuwo, na ce to a ce mata an gode, ya ce ni fa na yo ce fa nan, ni na kawo tuwon, kuma ita ta girka, in ce na gode. Ya ce to haka ake so, a ce mata an gode ta ji daɗi, a ce abinci daɗi ta ji daɗi. Suna jin daɗi. Kwalliyar nan duk da ake saboda kai ne, in ka ce ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba, daure ka ce ta yi kyau, sai ta ji daɗi a ranta, gobe sai ta ƙara ingantawa. Amma ta zo ka kushe, kai da Allah wannan kwalliya take kamar wata burtuntuna haka, wani abu, wani tuwo na ke malam a yamutse, duk sai ta ji ba daɗi a ranta. Ta wuni tana ma girki, ta yi awa ɗaya a gindin miro tana kwalliya, ka ce ba ta yi kyau ba, ta ji daɗi ba. Sai ka yaba wa mace. Sannan abu mai wahala shine na ukun nan, shine ba wa mace haƙurin an mata ba daidai ba. Ka ce wallahi rannan na fahimci baki ji daɗi ba, amma Allah ya baki haƙuri, Allah ya wuce zuciyarki. Kai, wannan da wahala. Ai wani na taɓa faɗa a wani karatu, wani ya bugo min, wani hakim ya bugo min, malam, na ce Allah ja zamaninka, ka ce a ba mace haƙuri, na ce Allah ƙara ma lafiya, macen za a ba haƙuri, na ce Allah ya taimake ka. Wannan ai shagwaba mata kake malam, na ce Allah ƙara ma lafiya. To ya za ka ce masa? Yace baka ce ko ba, nace to me zan ce? Nace ai annabi sallallahu alaihi wasallama muke kallo, shine madubin rayuwar mu. Ga yadda yake wa iyalansa, mu ma sai mu daure. To sannan mai bin wannan a wahala, a zauna a hira. Muna da tabar mahira, duk mafi yawan kowa da tabar masa ta hira, za a wuni ana hira, ai na siyasa, ai na duniya, ai na waye, duk a gama, ai hamma a ce to Allah ya ba mu gari, Allah ya ba mu sai gobe. In kowa shiga gida sai matan sun gaji, sun yi bacci, abincin ya huce, sannan muke faɗuwa gida. To ina kace da lokacin da zaka ce mai hira? Amma in ka duba hadisin Ummu Zar'i, ai hadisi ne wanda Nana Aisha ce take ba Annabi labari na maza da mata 11 da yadda suka yi zaman aure. Annabi bai ce mata ke kin gani annabi ne, ba ni da lokacin da zan tsaya in saurari hirarki ba. Sai ya shiru, sai da ta gama kaf, sai ce to kin san misali na da ke? Ta ce a, ya ce kamar misalin Ummu Zar'i da Abu Zar'i, haka muke ni da ke. Annabi ya tsaya ya ji labarin mata 11. Nana Aisha ta ɗauko labarin tun a zamanin jahiliya, ta ce ya zauna tana da labari. To mu ba ma son hira da matanmu, shi yasa abu yana damun su ba sa iya gaya mana. Da an fara ka ce tsaya da Allah, tsaya da Allah, yi shiru da Allah. Ita kuma mace an ce a rana tana iya fitar da kalma 12,000, amma namiji baya wuce 4,000.
Ita magana yana warkar da ita abubuwa da dama. Wani sun taɓa zuwa da matarsa akan wani kes, sai matar ta fara magana, sai ce ya isa. Na ce a ba kai take gaya ba. Ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, ya sai da ta minti 25 non stop ba wanda ya ce mata ƙara. Sai na ce kin gama? Ta ce, na ce in ma da wani abin ƙara tunowa. Na ce masa ka san wannan magana da take hucewa take yi, in ka tsokani mace ba ta huce, ta ta faɗa, ta ta faɗa, ni wannan abu, ni wannan zama ƙaddara ne ma aurenka, ni auren nan kawai dole ma aka yi mun, ni ba ma san ka nake ba, ma ka fita Allah sa kai hatsari mota da kai, ni in ka ci kaɗan halan ma, in ka ci kaɗan halan ma ni ka bani takardata, in kai ɗan halan ne ka sake ni, duk kana jinta ta gama. Ta gama ka ce to Allah baki haƙuri, tunda kai ɗan halan ne ba ka sake ta ba ai. Amma an ka biye maganganun mace sai ku yi ta faɗa, ta zazzage ka fa, kuma tana son ka, ta ce in ka isa ka sake ta, kuma ba sakin take so ba. Yanzu wani da matar ya bata mata rai ta ce kai auren nan ma ba kaddara ba ce, auren ka in banda ƴaƴana ma me zai zaunar da ni da kai, kai in ka ci kaɗan halan ma ka sake ni. Ya ce kika ce me? In ka ci kaɗan halan ka sake ni. Ya ce ɗauko takarda da bairo in nuna miki ni ɗan halan ne. Ta tafi ta je ta ɗauko ta yago gashi. Ya ce rubuta, ta ce rubuta, kuma ka rubuta ɗaya uku za ka rubuta. Sai ya haka ya rubuta ya ninke, ce ungo. Ta ce me ka rubuta? Ya ce me kika ce rubuta? Ki karɓa. Ta karɓa, tana buɗewa sai ya ce yanzu ma na fara son ki. Kaga wannan shine mai control, yana da hankali, yana da hikima, yana da dabara. Amma yanzu yayin zamanin nan, yanzu wani ya bugo min da Katsina, wai matarsa tana zuwa aiki, kawai sai ya ce mata kar ta fita, in ta fita a bakacin aurenta. Yana fita ta yi tafiyarta, kuma dama cikon na uku ne. Shine yanzu kuma ya haukace, yanzu ta fara tattara kayanta da 'ya'yanta, kuma dama kaso kusan 50 na abubuwan gidan ita take yi. To shine ya ce wai ba yadda za a gyara. Na ce ina, ai ba zai gyaru ba. Kai fa kace mata in ta fita a bakacin aurenta, aure wasa ne? Kuma mace, ai Allah da hikima shi yasa ya hana mata saki, da ya ba su saki da dukkaninku na muku saki uku. Saboda kai mai hankali ne, kai mai hikima ne, mai hangen nesa ne, ba za ka biya ta mace ba. In ka biya ta mace sai kai ta sakinta. Kuma shi sa aka baka saki dan kafin ka yi shi sai ka yi nazari. Amma ka biya wa mace ka ce wai in kin fita a bakacin aurenki, duk wanda ya gwada wannan wallahi sai ta fita. Duk irin haƙurin mace in ka ce mata in kin fita a bakacin aurenki wallahi sai ta fita. Shaiɗan ne zai ta zuga ta sai ta fita. To kai mai hankali ka ce wa matarka wani ta fita a bakacin aurenta? Ba a faɗa wannan, a daina. Ka ce in kin fita ba za a yi miya da nama ba. Sai ta fi jin haushin wannan. Wallahi in kika kuskura kika fita, kin dai ga na siyo miki tsire, wallahi sai na yi wata guda nama bai shiga bakinki ba. Wannan sai ya fi mata ciwo saboda ita ya shafa. Amma aure kai ya shafa, kashe maka shi za ta yi kawai. Amma an kace nama, mata da cin nama musamman kana da halin kawo nama, to sai ta ce iye, eh, ba za ki ci nama ban kika fita. Yauwa, ko ba zan baki ki je biki kaza, ko ba zan miki dinki iri kaza ba. To wannan sai ya fi mata ciwo tunda nata ne. Amma ku daina cewa na gwada wannan, na gwada wannan, na gwada wannan, na ga mafi yawa cikin 100, 90 in dai sun gaya matan saka wallahi sai sun fita. Kuma sai mutum ya zo yana wai malam ya za a yi, to ya za a yi, ka kashe aurenka, ka lalata aurenka. To wannan shine abu na. Sannan kuma tafiya, mu mafi yawan mu ba ma tafiya da iyali, saboda tafiya da sai mai haƙuri. Ko haji aka biya maka aka ce ku tafi da matarka, wallahi ba sa aka ci ba a hanyar hajjin nan sai kun yi faɗa. Kun san dalili? Su komai nasu ba sauri, ba gaggawa. Mu kuma komai namu dan sauri ne da gaggawa. In kuka shiga kanti za ta yi siyayya sai ta ɓata ma awa ɗaya.
Kai kuma kana sauri ka tafi harami, a nan za ku ɓata, ka ce ke ni na yi gaba kya taho kawai. Duk sai ta taya kayan gurin. La sai ta gama ciniki ta ce la kaga wannan ya fi kyau, sauke min wannan. Sai an sauke ta ce kai ga wancan shuɗin ya fi, sauke min. Kai kuma kana gefe kana kallo abin duk ya ci ka arai. To a nan za ku ɓata. Ko kawai ta yi kawaye ta tafiya ta tabakka, ko ta aje jakar ta tafi, ko kai ta buga waya ta aje waya a wani guri, kai ta bugawa, kai ta bugawa, ta aje a wani guri ta shiga harkarta. Ta ce kai ta buga waya gida ba a ɗauka. Haka ne dama, yi ta bugawa ha a ɗauka. Ba a fushi da mata. In muka ce za mu dinga fushi, saki za mu ta yi, ko mu ta kai duka. Yi ta haƙuri ka share. In ta maka duk abin da ta ma, bayan awa ɗaya sai ka ga da kanta ta zo tana ba da haƙuri. Suna da saurin nadama, suna da saurin fushi, ba sa auna magana, haka suke sakan mana ita. To sai mu daure mu cije mu haƙuri, sai abin ya wuce. To wannan shine abu na 10 da ya kamata a kiyaye. Ragowan guda 5 suka rage mana ko? Shine ita kuma haƙƙinta a kanka, kai haƙƙinka a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah, man idza nazarta ilaiha sarratka, wa idza amartaha ata'atka, wa idza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika, wa idza aqsamta alaiha abarratka. Sune haƙoƙin guda 5. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ta ƙwarai ita ce wacce in kace i za ta yi, in kace bari za ta bari, in kana nan za ta faranta maka rai, in baka nan za ta kare maka kanta da dukiyarka. In ga abu biyar ya fito ko? Yi na yi, bari na bari. In kana gida ta faranta ma rai, in baka nan ta tsare maka kanta da dukiyarka. Domin duk mutumin da ya tafiya abu biyu yake so a kula masa da shi a gidansa, da matarsa da dukiyarsa. To in baka nan duk abin da ta san dukiyarka ne za ta yi kaffa kaffa, ba za ta bari a bata ko a lalata ko ita ta bata ta lalata ba. Sannan za ta kare ma mutuncin kanta, ba za ta nemi wani ba. Sannan kana nan kuma za ta faranta maka rai, ta yi ma girki, ta yi ma kwalliya, ta yi ma tsafta, ta yi zikiri, ta yi karatun Ƙur'ani, ta yi addu'a, ta zauna da makota da 'yan uwa lafiya, ta faranta maka rai kenan. Ka sa ta wance yi kaza, ta tashi ta yi, wace daina kaza, ta daina. Ina mace ta yi abu biyar ɗin nan to an samu alheri. Yi na yi, bari na bari, ki faranta masa rai, ki tsare masa mutuncin kanki, ki kula da dukiyarsa. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar, cikon nawa kenan? Cikon 30. To waɗannan su ne saƙonni na ga ango da ya aure, kuma saƙonni na ga abokan ango da suka yi aure, saƙonni na ga waɗanda ba su aure ba sai su haddace, su ɗauka su ajiye, su je su ta karantawa har su haddace. In lokacin aure zo sai a kula da waɗannan ƙa'idodi. Waɗanda suke da aure Allah ya sa musu albarka, ya ba su zaman lafiya. Wanda ba su da aure Allah ya sa su samu tagari. Mazan Allah ya ba su tagari, matan Allah ya ba su nagari. Allah ya ƙara ma jihar nan tamu albarka. Wannan ƙasa tamu Allah ya ƙara mata zaman lafiya, ya ƙara inganta mana tsaro da tattalin arziki. Masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, marasa lafiya Allah ya ba su warkewa. Waɗanda suke cikin talauci Allah ya azurta su, wanda suke da arziki Allah ya ba su wadata. Allah cika zukatanmu da imani da san Allah da san manzansa. Iyayenmu da suke da rai Allah ya sa mu cika da imani mu da su, wanda suka rasu kuma Allah ta'ala ya sa suna aljanna. Allah muna roƙonsa afuwarsa da rahamarsa da jin kansa da alkhairinsa, Allah lulluɓe mu da su. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.